Sauran mu, barkan mu da warhaka. Da fatan dai za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. 'Yan Najeriya na cece kuce dangane da shirin fadar shugaban ƙasar da ta ware zunzurutun kuɗi har naira biliyan 100, har naira biliyan 1 da naira miliyan 600 domin sayan motoci da kuma spare part ɗin wannan motoci. Wannan na ƙunshe ne a cikin ƙuduri na kasafin kuɗi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar wa majalisun ƙasar guda biyu, wato majalisar wakilai da majalisar dattijai kenan. A ranar Alhamis ta gabata kenan a cikin wannan wata. Yanzu a kasafin kuɗin na naira tiriliyan 16.39 na daga cike giɓin tiriliyan 6.26 wanda ministar kuɗi Zainab Ahmad ta gabatar a wajen gwamnati, a wajen 'yan majalisun wakilai da kuma 'yan majalisu na dattijai. A kasafin kuɗin shekarar ta gabata an ware naira miliyan 436 domin sayan motocin da safayoyinsu. Mai sauraro, kana ganin ya dace a siya wannan motoci har na naira biliyan 1 da miliyan 600 sababbi kuma a baiwa waɗannan al'umma? Haka ya dace bisa halin da ake ciki da yanayin da talakawa suke ciki a Najeriya na yunwa da kuma talauci? Me ra'ayinku? To Allah ya sa mu dace. Allah ya shirye mu gaba ɗayan mu. Kar ku manta dai ku danna mana subscribe a wani channel ɗin tamu mai albarka domin samun damar tura muku videos masu muhimmanci suka danganci irin wannan. Mun gode.